To masu kallon mu, barkanku da dawowa zauren jita. Ina muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. A tare da ni yau akwai babban bako, Ambassador Aliyu bin Abbas, National Youth Alliance President, wato NYA, kuma ɗan takara a ƙarƙashin jam'iyyar ADP, ɗan takarar shugaban ƙasa kenan. To ranka shi daɗe, Bahaushe ya ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Zan so ka gabatar da kanka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Aliyu, barka da ranar Juma'a. A da farko, kamar yadda ka gabatar da ni, sunana Ambassador Aliyu bin Abbas, kuma haifaffen mutumin jihar Borno ne, a garin Biu, ƙaramar hukumar Biu kenan, a can jihar Borno. Amma na daɗe a nan jihar Kano tun ina ɗan ƙarami na zo Kano. Kuma abin da ya kawo ni Kano shine gwagwarmaya yadda za a yi in fara makaranta, wato karatu boko. Da yake na fito a wani family ne wadda insha Allahu duk wanda yake so yayi wani abu na harkan kuɗi, to dole ka tashi da kanka. Yanayin yadda Allah ya halicce mu a ƙarƙashin iyaye marasa galihu ake cewa. Amma alhamdulillahi na zo Kano, ba irin gwagwarmaya da ban yi ba a Kano domin asalin neman kuɗi, na je makaranta. Allah da ikonsa na yi aikace-aikace da dama na ƙarfi. Kuma Allah ya taimake ni bayan wasu lokuta na tara kuɗi na tafi makaranta a nan Federal College of Education da ke Bichi. Na yi shekaru 4 a can tun daga pre-NCE na fara, na je NCE 1, NCE 2, NCE 3. To amma akwai wani abu da ya faru da rayuwata lokacin da nake makaranta a Bichi. Harka ce na fara na harkan ɗalibai, wato Student Union Government, kamar da wasa.
Ƙungiyar Matasa na ɗalibai.
Ƙungiyar matasa. ƙungiyar ɗalibai, ya, wadda ake yi a jami'o'i da kuma kwalejoji da sauransu. So alhamdulillahi wannan harkar ya fitar da ni matuƙa kuma ya haɗa ni da manyan mutane na Arewa. Saboda zan iya tunawa lokacin da na tafi makaranta a Bichi, ka ga dai Bichi dai a jihar Kano take kuma a Arewa. To amma da yake Federal College ne, ɗan Arewa bai taɓa kasancewa president na Student Union Government.
Tun a tarihin kafin lokacin ka.
Ai, ai. So da na je sai na sha, to ya za a yi a ce makaranta a gari irin Kano a ce ba a barin 'yan Arewa su fito takara har su ci zaɓe? Kawai sai na fito da wata ƙungiya da ake kira Gamji Memorial Club. So wannan ƙungiyar ta bani dama matuƙa wajen haɗa kan matasan Arewa da ke Federal College of Education Technical Bichi. Har na nemi haɗuwa da mai girma Galadiman Katsina, marigayi Justice Mamman Nasir, da shi na fara naɗawa matsayin Grand Patron na tafiyar. Na sami goyon baya matuƙa. Sai ga shi mun dawo, matasa suka fito suka nemi takarkaru, har muka naɗa shugaba na farko daga Arewa a ƙarƙashin wannan tafiyar ta mai albarka. So bayan na kammala karatu a Bichi, already na riga na developing interest akan harkan gwagwarmaya da politics na ɗalibai.
Interest politics.
So sai na ƙirƙiri wata ƙungiya da ake kira Coalition of Northern Nigeria Youth Congress. Abin da ya sa na ƙirƙiri wannan ƙungiyar, na yi farin ciki matuƙa ganin yadda 'yan Arewa ba su iya fitowa su nemi takara a Bichi. Sai ga shi saboda ƙwazo da jajircewa irin tamu mun zo mun buɗa musu ƙofa, muka buɗa musu hanya. Sai nake tunanin cewa to bari in fito da wani abu mana wadda zai taimaki Arewan ma gaba ɗaya, wato 19 Northern State. Shi ya sa muka assasa wannan tafiya ta mai albarka a wancan lokacin. So muka yi ƙoƙarin identifying credible northerners, waɗanda suke a ƙasa Najeriya kuma waɗanda suke ƙasashen waje. Da cewa it's important, mu zaƙulo haziƙan matasa, su dawo ƙasa su yi participate a harkar siyasa domin mu ceto ƙasanmu da kuma yankinmu daga halin da take ciki. Tun a wancan lokacin abubuwa ba su taɓarɓare yadda yake a yanzu ba. So alhamdulillahi lokacin akwai wani mai gidana marigayi Alhaji Ibrahim Kumasi, Allah ya mishi rahama, shi yake chairman na Arewa Consultative Forum. Sai muka yi appointing ɗin shi as uban ƙungiya, grand patron kenan. To gaskiya na samu mentorship fiye da yadda kake tsammani. Akwai wani lokaci da aka yi director ɗinmu cewa mu yi organizing wani program.
It's like a 3 days workshop a Arewa House, inda muka gayyaci matasan Arewa from different part of the world. Muka zo aka yi seminar a kan zaɓe na 2015 a wancan lokacin. So mun yi engaging a lot of young people. To a wannan lokacin speech na yi, na gabatar da lecture minti 5 kacal. To akwai wasu dattawa guda biyar suka kira ni daga baya, suka ce ya kamata na haɗu da su privately a gidan shi mai girma Sardaunan Katsina, Ibrahim Kumasi. So na je na same su da daddare a gidan Ibrahim Kumasi a Malali Locust a Kaduna. Muka gana da su tsawon sa'o'i kusan 8, don har ƙarfe 2 na dare.
Kuna magana.
Muna maganganu da su akan harkar siyasa da gwamnati da kuma abubuwan da ya danganci yankinmu na Arewa. To a wannan lokacin sai suka ce sun ga wani abu tattare da ni wadda ni kaina ban sani ba. Saboda haka za su tura ni wajen wani ɗan siyasa. Saboda ko bayan ransu mu za mu zo mu wakilci Arewa a national politics. Kuma mu za mu zo mu wakilci Najeriya a the Committee of Nations. Saboda haka ya kamata su haɗa da wani gogaggen ɗan siyasa a Arewa. Har suka tabbatar mun da cewa a 2015 akwai wani ɗan takara da za su goya baya. Amma ba za su tura ni wajen shi ba. Saboda shi bai da background na siyasa. To amma za su tura ni wajen mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar in je in koyi harkar siyasa da shugabanci. Har suka ja kunne na suka ce dangantakata da Atiku ya kasance tamkar dangantaka da ke tsakanin malami da ɗalibi.
Koya ka je yi.
Yes, koya na je yi. Ba wai na je ne na samu kuɗi ko wani abu makamancin haka ba. Kuma alhamdulillah it worked. Aka haɗa ni da Atiku Abubakar through Garba Shehu, lokacin shi da spokesperson na Atiku. And alhamdulillahi, as time goes on, muka yi abubuwa da dama, har muka ya fito lokacin da aka yi zaɓe na 2015. Ya fito a jam'iyyar APC da su marigayi Muhammadu Buhari da kuma su Rochas Okorocha da su Sam Nda Isaiah da su Rabiu Musa Kwankwaso da sauransu. To a lokacin ni ne nake PA, personal assistant kenan, na Dr. Nat Yeduma. Lokacin yana Deputy Director General na campaign in charge of admin, finance and support groups. Shi kuma marigayi Professor Babalola Borishade shi ne Director General na campaign. So Dr. Nat Yeduma yana da shekaru. So most of activities na campaign ɗin ni nake yi. Shi kuma professor is always busy. Kullum suna cikin tafiye-tafiye da mai girma Wazirin Adamawa.
Ba zama.
So sai kasance administrative work, financial work, and then support groups. Gaba ɗaya abin sai ya zo ya taru under my watch. Kuma akwai wasu abubuwa da suka faru da abin ya tayar min da hankali. Sai kasance waɗanda suke kusan bacci a campaign organization na Atiku Abubakar, they were the same people that worked against Atiku Abubakar da muka tafi primary elections a Lagos.
Okay. Kamar ya?
A Teslim Balogun Stadium. It's a long story wanda
Okay, na gane shi ma ba shi muke.
Ba shi muke a nan ba.
Amma kana ɗan highlighting ne.
Yes, Ina ɗan highlighting, yes. So bayan muka tafi sai muka faɗi zaɓe. Sai aka zaɓi Muhammadu Buhari a matsayin takara. Da muka dawo sai Waziri APC.
Wace jam'iyya ce lokacin? APC.
Bayan mun dawo sai Waziri ya tara mu gaba ɗaya, sai ya tura wasu daga cikinmu campaign council na shi Janar Muhammadu Buhari. Nan ne ai su Garba Shehu suka koma
Ɓangaren Buhari.
Muhammadu Buhari. Akwai su Garba Abari, akwai su Shima Ayati da sauransu. So da na dawo wurin marigayi Alhaji Ibrahim Kumasi, sai nake ba shi labarin abin da ya faru a wajen primary elections da sauransu. So sai ce ba komai, haka siyasa ya gada. Dan ni lokacin raina ya ɓaci, that was my first experience in a national politics.
experience,
So da na dawo sai na tsaya ne critical thinking and analysis akan yadda za mu tallace shi mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar. So sai na fito da wata tafiya da ake kira Atiku Care Foundation. Da yake lokacin ba lokacin siyasa ba ne. Idan na fito da wata ƙungiya ta siyasa a lokacin, to na abin is against law.
a lokacin,
So sai na yi amfani da ita as a foundation. And cardinal objectives of establishing wannan Atiku Care Foundation ɗin shine mu yi identifying asalin masoyan Atiku Abubakar. Don na fuskanci da yake shi aka ce.
Yana ba da kuɗaɗe. So mutane sukan zo wurin shi da ba don sun yarda da aƙidojinsa ko kuma sun yarda da shi a matsayin shi su samu abin da za su samu.
don su samu abin da za
To shine kenan muka yi establishing wannan Atiku Care Foundation, and to the glory of Allah subhanahu wa ta'ala, Atiku Care Foundation muka yi aikace-aikace da dama da kuɗaɗenmu da ƙarfinmu da ko muka sadaukar da komunmu. Shi kanshi Waziri ya sani ba shi ya yi sponsor Atiku Care Foundation ba har lokacin da Allah ya sa muka rabu da shi. So ana nan ya zo appointing ina a matsayin special advisor on youth and support groups. Duba ga yanayin yadda abubuwa suka yi kyau, irin I was able to engage a lot of young people from different parts of the country and even in the diaspora. So he was very much happy and ya bani wannan appointment din, duk da dai ba wai mun daɗe ba tare da sauransu. So alhamdulillah, I worked as a special advisor on youth and support groups. And I was able to register as many organizations as possible. I still have them. Ina da ƙungiyoyi kusan 6,000 da na yi wa rajista ƙarƙashin ofis ɗina ba tare da karɓan ƙwandala ba daga wajen mai girma Waziri Atiku Abubakar. So bayan nan aka yi appointing ina deputy director, North, 19 Northern States, jihohi 19 na Arewa, PDP Presidential Campaign Council na 2023. Takwara, bayan zaɓen 2023.
Wanda Buhari ya ci kenan.
Wanda Tinubu ya ci dai.
Tinubu ya ci last zaɓe kenan.
Last zaɓe, ai ina tare da shi har zaɓen 2023. So bayan an kammala zaɓen 2023, na tsaya ne zurfin tunani because I had already gathered a lot of experience. I have had the privilege and opportunity of working closely with a lot of politicians, both 'yan arewa da 'yan kudu and even internationally. So kuma ina son ƙasata. Kuma na sha wahala lokacin da nake tasowa akan neman kuɗi don na tafi makaranta.
Gwagwarmayar rayuwa.
And ordinarily bai kamata na sha wannan wahalar ba a matsayina na ɗan Najeriya. It is my constitutional right for government to take care of my education, my health, duk wasu abubuwan da suka shafi rayuwata a matsayina ɗan ƙasa.
Ka samu ilimi da sauransu.
It is my constitutional right. Amma ba a yi ba. Ni na san gwagwarmaya da ni, ba na so in go into detail because
Haka kowane ɗan Najeriya
labari ne,
da yana da tsayi,
for another day. Amma ba irin sana'an da ban yi ba, irin gwagwarmayar da ban yi ba a nan Kano.
Kan ka tsira da mutuncinka, ka yi ilimi.
In yi ilimi, at least ni ma in zama wani da ikon Allah. So sai na duba na ce mun yi zaɓe a 2000, a 2019. Kuma to me, as far as I'm concerned, mun ci zaɓe. But because of wasu dalilai ba a sanar da Atiku Abubakar a matsayin wanda ya ci zaɓe ba. Muka tafi wurin mai gida. Na ce masa, "To, Your Excellency, Daddy, tunda mu matasa ne, we are fearless and we are sinless individuals. A ba mu dama mu fito mu yi duk abin da ya kamata mu yi a matsayinmu na matasa in our own way to help you reclaim your mandate."
ƙarfafa muku.
Saboda it's not about you, nace ba a kanka ba ne kai kaɗai a matsayinka na Alhaji Atiku Abubakar. Abu ne wanda ya shafi ƙasa.
Gaba ɗaya.
So ya kamata a bamu dama mu fito da duk terminologies da kuma duk wani hikima da wasu dabaru da irin abubuwan mu da na Gen Zs mu ga cewa mun yi confusing mutanen nan, su ba mu mandate ɗinmu. Aliyu, Nigeria is our country. Haka dai aka yi ta mana maganganu sauransu, aka kwantar mana da hankali.
Kwantar muku da hankali,
To yanzu ne kika ɗau hanyar mallake ni.
Da ban mallake ka ba sai da na fara girki da Dahir Curry.
Ah, wannan shine wai dama Dahir Curry da ke magana?
Wannan shine sirrin girki na. Ga daɗi, ga ɗanɗano, ga ƙanshi mai sa maƙota rikici.
Masha Allah. Tabbas kuwa.
Dahir Curry shi ke sa abinci ɗanɗano, ya canja kala, ƙanshin shi ma har a maƙota.
Tabbas wannan za mu siye shi katan katan.
Mai gida, raba har da maƙota.
Wannan Dahir Curry sinadari ne mai haɗa zukatan masoya.
Ai ku yi haƙuri, akwai 2023. Muka haƙura, a ci gaba da bi. 2023 haka. Muna ji muna gani akwai abubuwa wadda muka san idan aka aikata zai kawo mana matsala, zai kawo mana cikas a cikin harkar tafiyanmu. Amma idan ka ba da shawara, ba bi za a yi ba. Ƙiri-ƙiri muna gani. To haka sai mu haƙura, mu bi yadda suka ce. Har aka zo aka yi zaɓe. Lokacin da muka fuskanci ana ƙoƙarin tafka almundahana da zalunci da danniya da wace tsiya, muka yi sauri muka tafi muka ce, to yanzu mu a matsayin mu na matasa, already muna da matasa kusan 2,000 zuwa 3,000. Ƙyale mu mu tafi INEC. Mu je mu tsaya kamar yadda Buhari yake cewa a ƙasa a tsare.
A Tsare.
Mu je mu tsare wannan al'amarin.
A raka.
A ba mu goyon baya, abu ya ci tura. Daga baya aka zo aka ai akwai 2027. To mu ma shekarunmu na ja, su ma shekarunsu na ja.
Ja.
To 2027 ɗin, how sure are we cewa za ma mu kai 2027 ɗin? So and then tunani muka sake mai zurfi, muka dubi Najeriya a matsayinta na ƙasa da take da jama'a miliyan 250 zuwa miliyan 300. Amma kuma sai muka zaɓi shugaban ƙasa da ƙuri'u ƙasa da miliyan 9.
Bai kai 10 ba ma.
Bai kai 10 ba.
Out of miliyan ɗari uku.
Out of 100 and 200 No.
Ko an samu 2% ma kenan? Bai kai 2%.
Bai kai ba. So that means something is wrong somewhere. Mutane are not interested. Duk abin da mutane suke da ra'ayi, ai fitowa za su yi su yi participating.
Su participating haka.
Aka ce democracy ko? Government of the people, by the people, I mean for the people. Amma sai gashi mutane kalilan ne kawai suka fito, aka tabbatar da shugaban ƙasa da ƙuri'u ƙasa da miliyan 9. Muka sake dubawa muka ga Najeriya nan dai muna da constitution. That is the man-made policies, right? But ordinarily duk ɗan Najeriya, no matter how high place you are, daga shugaban ƙasa zuwa councilor, dole ne a ƙa'ida, dole ne ka bi kundin tsarin mulkin ƙasa. Sai muka ga daga sama ɗin zuwa ƙasa ɗin ba abin da ya shafe su da constitution. Son zuciya da ra'ayi da kuma yadda za su kare kujerarsu da interest ɗinsu ita ce kaɗai a gabansu. Muka sake cewa, ah, to ai bayan constitution muna da addinai guda biyu. Muna da musulunci, muna da Christianity, right? And then mu musulmai muna da Quran ko a matsayin littafi mu mai tsarki. Kiristoci kuma suna da Bible. Sai muka ce, okay, to that means Quran is the constitution of all Muslims and Bible is the constitution of all Christians. Sai muka lura gaba ɗaya 'yan siyasanmu da kwara daga sama har ƙasa, musulman ba abin da ya shafe su da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ko kuma abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Su ma Kiristocin ba abin da ya shafe su da abin da ake faɗa a Bible. To ku a matsayinku na 'yan ƙasa, shugabanni, jagororin jama'a. Na farko, constitution da kuka rubuta da hannunku kuka yi fatali da shi, kuka manta da shi. Na biyu, dokoki da Allah da ya halicce ku, wanda yake busa muku numfashi, ya ayyana ko ya zayyana muku, babu ruwanku da shi. How do we classify this kind of people?
Me rage kuma? Me rage?
Kuma wai su ne jagororinmu. Wato, Malam Aliyu, I am not against anybody as an individual. Ba wai ina magana ne don in ɓata wasu, wani mutum ko wasu mutane, no. Amma ina ganin lokaci yayi, lokaci yayi da ya kamata duk wani ɗan Najeriya ya buɗe idonsa, right? Ya san cewa banda wannan Najeriya ita ce ƙasarmu, ba mu da wata ƙasa da tafi wannan ƙasar. In kai ɗan arewa ne, arewa ita ce yankin ka, baka da wani abin nan yanki da ya fi arewa. In kai ɗan kudu ne, kudu ne. So dole ne mu farga, mu fara tunani karo na farko akan interest na Najeriya. Gaskiya komin ɗacinta ya kamata mu fito mu faɗa. Saboda akwai matsala, matsaloli masu tarin yawa a ƙasar nan.
To.
To, abin da zan tambaye ka duk a ɗan tun da daga takaitaccen tarihin ka ka dawo har ka bamu kusan bayanai da yawa irin zamantakewarka da mai girma Wazirin Adamawa, da har yanzu ka zo ka tsaya takara a jam'iyyarka ta
ADP.
ADP, shi kuma yana PDP ne, ADC yanzu. So menene ya ja hankalinka ka bar shi yanzu ka tsaya takara, kai ma yana takara, kai ma kana takara a 2027?
To ai wannan duk shi ne bayanan da nake ƙoƙarin na shimfiɗa maka tun daga farko.
Na gani.
Shi sa na ce ni ba wai ban yarda da tsarinsu ba ko manufofinsu ko wasu abubuwa da suke yi. Amma lokaci ya yi da ya kamata mu yi detaching kanmu daga wajen wasu mutane 'yan siyasa. La hawla wala quwwata illa billah. Bari in baka example. Ina son yi tagging wannan conversations ɗin namu ya zama point blank. That is ranar wanka.
Ba a ɓoyen cibi, in ji Bahaushe.
Masha Allah. Dan dai ni yanzu na san ba wanda ya isa ya mai da ni cikin uwata.
Gaskiya ne.
Wallahi ban gan shi ba. Kuma ba wanda ya isa ya karɓi rayuwata ba tare da izinin Ubangiji ba.
Haka ne.
Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya fi ni sanin abin da yake cikin zuciyata a wannan ƙasar tamu mai albarka. Bari in baka wani misali. Har yanzu wani sa'i I do engage myself into question and answer session duk sanda nake ni kaɗai.
Kana tambayar kanka.
Nakan yi comparing videos da kuma audios na marigayi Janar Muhammadu Buhari. Right? Lokacin da yake neman takara. Gaba ɗaya ina da su. In saurare su. Yanzu fa haka bayan bai ma duniya. Sai kuma na ɗauki activities da policies da duk abubuwan da ya yi shekaru 8 yana mulkin Najeriya. Idan na yi comparing, I begin to get confused.
Da abin da ya faɗa da kuma abin da ya zahiri.
Abin da ya faɗa.
Tunda kamar movie ne, duk mu mun gani.
Right, like, ka gane?
Is that
Is this the same person? Like, is that for real?
Me ya canza to?
Menene ya faru?
Along the way me?
Along the way me ya faru? Kuma idan ka dubi videos ɗin, ka bibi videos ɗin, wallahi I do read his lips in the video and ina kallon idanuwansa. He meant what he was saying. Da gaske yake yi. In ya zama shugaban ƙasa ga abun, wallahi da gaske yake. Amma me ya faru along the line? Na ɗaya kenan. Na biyu, kaga lokacin da yake military head of state, lokacin da ya zo a matsayin general wanda yake da ƙananun shekaru.
Soja, na soja.
Kaga the performance is, ba za ka yi compare su ba.
Sif ba Ba ka haɗa su ba.
Ba za ka haɗa su ba. Na uku, mun san lokacin da mai girma shugaban ƙasa na yanzu, Bola Ahmed Tinubu, lokacin da ya governor a Lagos, right? Lokacin da ƙarfinsa a matsayin shi na matashi, don lokacin na san bai wuce 50 ba, ko ƙasa da 50. Ka dai ga abubuwan da ya yi a jihar Lagos.
Sanda ya gwamna a Lagos.
Sanda ya gwamna a Lagos. Amma da ya zo yanzu a matsayin shugaban ƙasa,
Abubuwan sun canza.
Abubuwa sun canza. Kuma shi ma lokacin da yake campaign, har faɗa yake cewa in bai gyara NEPA ba kan mu zaɓe shi a 2027. Da gaske yake yi. To, what is the problem?
To zan iya ce maka Menene problem ɗin?
Ka gane ko? Haƙuri. Eh, problem ɗin shine maybe lokaci bai yi ba da ya kamata na fito na yi bayani a kai. Amma idan lokaci ya yi, wallahi al'azimu zan faɗa.
Problem ɗin da ka gano abin da yake faruwa.
Problems ɗin da na gano zan faɗa.
Wanda ba kowa ya san su ba.
Ba kowa ya san su ba. Amma su sun sani.
To me zai hana ka faɗa?
Duk ƙasan nan, duk wani babba a Najeriya ba wanda bai san ni ba. Ba wanda ba mu zauna ba one on one muka tattauna matsalolin ƙasar nan. Duk sun sani.
Problem ɗin da yake hana su su yi aiki a gani.
Akwai, wallahi akwai. Saboda
Kuma suna so su yi aikin ne suke kasawa, abun ya fi ƙarfin su ne ko?
To bari in gaya maka. Yanzu misali, ni as far as I'm concerned da kuma jama'ata. Da waɗanda suke jan ragaman mulkin ƙasar nan a yanzu, the opposition parties gaba ɗaya they have lost direction, sun saki layi. Dukkansu sun saki layi.
Ta wane layin to?
Oho.
Ta ko ina.
Ai kai ɗan Najeriya ne.
Kuma kana bibiyan duk abubuwan da yake faruwa. Shi yasa nake cewa mu yi tagging wannan conversation ɗin as a point blank conversation. Ranar wanka
Ba a ɓoye cibi. Wasu na iya cewa ita kanta Najeriya, kamar da ni nake gani ina bibiyar siyasar duniya, akwai interest na ƙasashen Turai irin su America, irin su Isra'ila, yadda suke sa hannu a shugabanni da ake zaɓa a ƙasashe. So ana zarge-zargen cewa wa'annan shugabannin in ba su suka yadda wani shugaba ya yi mulki a Najeriya ba, yana wuya ya yi. Ko lokacin da Buhari ya yi, su suka amince mai har aka sa Goodluck ya ba da mulkin, Buhari ya zo ya hau. Da ya hau kuma sai ya gano wasu abubuwan da duk ya alkawaranta talaka ba zai iya yi ba saboda interest na wannan mutanen. Menene gaskiya al'amuran nan, tunda kai ka daɗe a siyasan nan kuma ka bibiyi siyasar Najeriya?
Karo na farko, ka gani, ban taɓa takarar kansilo ba. Balle a ce ɗan majalisar jihar ko ɗan majalisar tarayya ko sanata ko wani governor ko wani abu makamancin haka.
Tarayya ko sanata.
Kai tsaye kawai na fito takarar shugaban ƙasa. Kuma first attempt against all odds, Allah Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da ni a matsayin ɗan takara na shugaban ƙasa a ƙarshen jam'iyyar ADP.
Ku yi primary.
Mun yi primary elections.
Da su waye da su waye a primary ɗin?
Akwai mutane da yawa.
Da dawa, okay.
In fact, zan so ka gayyace ni gayyata ta musamman in zo in maka magana akan matsaloli da muka fuskanta tun daga lokacin da muka shiga jam'iyyar har zuwa lokacin da Allah ya tabbatar mana da nasara.
Na gane.
Na sake ya gane abubuwa da dama wadda za ka ga mutum dattijo ne na arziki kuma he mean very well for Nigeria. Har ga Allah yana so ya yi abin. Amma saboda wataƙila dalilan da ka kawo yanzu, sai ka tafi can sai a canza maka layi.
Sai ka ga Sai a canza ma layi. Kuma ba yanda za ka yi.
Kuma ba yanda za ka yi. Shi yasa muke cewa lokaci ya yi da ya kamata matasa su fito, saboda ka ga mu yanzu wannan interview da nake yi, ba wani babban mutum da zai fito ya faɗi abubuwan da zan iya faɗa.
Saboda suna tsoron
Saboda ƙarshen ta dai na faɗa, na ce ba wanda isa mai da cikin uwata. Ba wanda isa ya ɗauki rayuwata ba tare da izinin Ubangiji ba.
Allah bai yarda.
Wani misali, tun yadda Allah ya yi, tun lokacin nake gwagwarmaya ta, addu'a ma nake yi in na tashi mutuwa in samu shahada. To wanda yake neman shahada kuma ya zai ji tsoron mutuwa?
Ba tsoron mutuwa, haka ne.
Ai ba za ka ji tsoron mutuwa ba. Kuma idan aka kashe ina sai kamar yadda Allah ke wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam. Ko? To me a ciki? Duk wani ɗan adam wanda ya san me yake yi shi ne ya samu rayuwa mai kyau a duniya kuma ya samu rabauta, ya samu ƙarshe mai kyau.
Ƙarshe mai kyau.
Allah ya tabbatar da shi a gidan aljanna. Saboda haka lokaci ya yi da ya kamata mu san abin da muke yi. Su waɗannan bayin Allah da Allah ya ba su jagorori a yanzu, kamar yadda muke faɗa a kullum, nan da shekaru 10, 15, 30, wallahi Malam Aliyu, sai mu neme su mu rasa.
Su shugabannin yanzu?
Of course.
Oh, with time duk za a neme su a rasa. Su waye za su zo su riƙe ƙasar kuma?
Amma they lack like succession plan.
Yes. Wanda za su gaje su magada.
Ba ruwansu da abin da irin future of the country. To shi sa muka yi detaching kanmu daga gare su, muka fito da wata tafiya daban. Ba wai don ba mu san su ba, ba wai don mun fito ne mu yaƙe su as individuals ba, but lokaci ya yi da ya kamata mu kare martabar ƙasanmu. Duk wani matashi, ko a arewa kake, ko a kudu kake, ko a Najeriya kake, ko a ƙasar waje kake, lokaci ya yi da ya kamata ka zo ka shiga wannan tafiyar tamu, mu ƙwato wannan ƙasa daga hali da take ciki, saboda Najeriya na fuskantar matsaloli da dama.
To ana da tambaya da nake so ma a matsayinka na jakada, ya kike kallon matsayin Najeriya a tsakanin ƙasashen duniya?
Allah Subhanahu wa ta'ala ya albarkace mu da abubuwa da dama. To wannan arziki da Allah ya bamu sai ya zama tamkar masifa a gare mu.
Shi sa duk duniya kowa yana da interest akan Najeriya.
Kamar yadda na tambaye ka na ce ma akwai wanda suke da interest a Najeriya.
Kamar yadda ka tambaye ni. Kowa na da interest akan ƙasar nan.
Duk duniya.
Duk duniya.
Musamman manyan ƙasashen nan da suke su suke da riƙe da wannan ɗin duniyan ma gaba ɗaya.
Akwai abubuwa da dama da suke faruwa wadda idan ba mu fito mun wayar wa matasa da mata da kuma al'ummar Najeriya kai ba, ba yadda za a yi mu fita daga cikin wannan hali da muke ciki.
Menene su?
Dole ne sai an fito an yi bayani. Kaga yanzu misali, a matsayin Najeriya na ƙasa da take da 'yancin kanta. Yes, mun san cewa Allah ya hore mana albarkatu, albarkatu kala-kala, right? Both natural, mineral and human resources. Amma kuma ba mu da technical know-how yadda za mu sarrafa wasu daga cikin albarkatu da Allah ya ba mu. So dole ne sai mun nemi goyon baya ko support daga ƙasashen duniya. That doesn't mean that mutanen nan za su ɗauke mu tamkar bayi. Abin da yawanci manyanmu suka ba su gane ba kenan. Gani suke idan suka ɗan yi challenging ɗinsu, na farko da yake da support ɗinsu ake ɗora su. So idan suka yi challenging ɗinsu, watakila ko a ɗan kawo musu cikas a gwamnatinsu, ko kuma a yi ƙoƙarin neman rayuwarsu, ka gane? Ko kuma a haddasa musu fitina da rigingimu a ƙasa.
Abin da nake ma zargi kenan, wayannan banditry ɗin da wannan akwai sa hannun irin abu.
So so shi yasa ake amfani da wannan da yake ba su iya fitowa su yi magana on behalf of Nigerians.
Su yi magana Ba su iya fita ba.
Shi sa na gaya maka, tura ni kake a wajen ga ɗan jarida in fito in fasa kwan.
Abin da nake so ke kenan.
Ni kuma ƙoƙari nake by all means na yi avoiding wannan abun.
Ni abin da na ɗan sani ne na san kai ma ka sani a gaya wa mutane. So amma kai ka ce ya kamata a wayewa da mutane kai.
Ka gane? Na yi avoiding wannan abun so that next time, tunda yanzu dai zaɓe saura kusan watanni 6 zuwa zaɓe.
Eh, ya kai wata 6. Bai ma kai shekara ba kenan.
A bai kai ba, a January za a yi zaɓe.
So to next year ko?
So ni ina so yanzu mu yi focusing, mu yi concentrating akan youth and women inclusion in politics and governance. Idan muka wayar musu da kai cewa okay, tunda yanzu ko kana son Ambassador Ali bin Abbas ko baka son Ambassador Ali bin Abbas, lokaci yayi da yake ni ne youngest presidential candidate. Presidential candidate, ba aspirant.
Ba ƙaramin abu ba.
Candidate for that matter.
Wanda za a sa wannan ɗinka an zo zaɓe a dangwala ma.
Wanda A dangwala.
Kana cikin maye-mayen 'yan takara irin su Tinubu a APC, Atiku a Da sannan ga su Peter Obi, Ga su Al-Mustapha shi ma ya samu.
ADC. Peter Obi. A'a, Bai samu bai ma takarar ba.
Bai samu ba. Sai waye ɗaya ɗan takarar?
Akwai su Sowore da dai sauransu.
Kai ne Top 5 dai za mu iya cewa kana ciki.
Top five. So idan ka duba critically, in ka dubi map ɗin, gaba ɗaya presidential candidate ɗin, they are from southern Nigeria. Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, shi kaɗai ne daga arewa. Shi sa sanda aka fito ake yaƙata don kan na kasance ɗan takara a jam'iyyata. Ba 'yan jam'iyyar da suke min ba.
Su waye ne?
External forces. External forces. Saboda su kare interest ɗinsu. Ni kuma na jajirce na ce bi izinin Rabbul Ka'aba, tunda Allah shi ke bada mulki. Sai Allah ya tabbatar da mu insha Allah, dan da shi muka dogara.
Kafin primary kenan.
Kafin primary. Na san dangantaka da ke tsakanin da Allah subhanahu wataala. Na san irin magiya da nake masa. In dai Allah subhanahu wataala zai daga daga shushaina a jihar Kano zuwa ɗan takarar shugaban ƙasa, to kai ma ka san akwai wani aya a kaina.
Akwai dalili.
Akwai dalili.
To ya kake ganin alamun
So mu critical thinking da analysis da muka yi a matsayinmu na ƙananun 'yan shekaru mahaukata, kamar yadda wasu suke kira na da suka gana fito takarar shugaban ƙasa.
Matashi,
Mahaukaci ne, depression ne yake dama musu da Haka suka ce.
Haka suka ce.
Ni kuma calculation ɗin da na yi shine, kaga na farko ADC, that is jam'iyyar mai girma Wazirin Adamawa, shi kaɗai ne ɗan takara daga arewa.
Daga arewa.
Shi kaɗai ne ɗan takara daga arewa. Wannan is a very important information da ya kamata duk wani ɗan Najeriya, musamman ma 'yan arewa, mu fuskanci wannan abin da nake so na faɗa. Gaba ɗaya sauran 'yan takarkarun daga kudu suke. Kuma Duk gaskiya ne zan faɗa. Kuma na ɓata wasu rai su yi haƙuri, amma gaskiya ne. Kowa ya san matsaloli da jam'iyyar ADC take fuskanta a yanzu. Ko ba haka ba? Shi yasa ma suke da presidential candidate kusan biyu ne ko zuwa uku. Kuma suna kotu.
A yanzu.
Har yanzu suna kotu.
Tana gilu-gilu dai.
Ba a san abin da zai faru ba. Kuma za a iya ja. Sai dab da lokacin zaɓe sai a ce an sauke jam'iyyar nan.
Har sai bayan zaɓe. Komai zai iya faruwa.
To ina makoma Arewa?
Babu.
Babu.
Amma
To shi yasa da ce duk yadda ake ciki, duk zagi na da za su yi, duk wani irin kazafi da wani sharri da wani mai da za su mun, ni kuma zan yi ƙoƙari in tsaya in ga abin da Allah zai yi. Zai kasance yanzu mun kasance mu biyu. Wallahu ta'ala a'lam. Idan suka yi succeeding wurin tabbatar da abin da suka yi niyya akan ADC, to akwai ADP. At least dai ba a yi babu Arewa ba a 2027. Amma plan ɗin shine yadda za a outsmarting ɗinmu ne completely.
Amma wasu za su iya cewa kamar jam'iyyar da take mulki a nan, tunda Tinubu yana yawan cewa lokacin shi ne, sai ce an ba Arewa dama, lokacin Buhari muka yi shekara 8, me muka yi? Buhari ya yi assigning manya-manyan ministoci wanda suka yi ba da suna da cases.
To su me suke yi?
A abin da nake cewa ai wai dama sun ba mu dama mun yi shekara 8 namu, dan lokacin da Buhari ya yi shekara 4 da ya dawo zai ta huɗun ma ba wani challenge nake gani, kawai Buhari ya wuce ciki takwas ɗin shi. Shi ma zai ga yanzu ya yi huɗu, ai lokacin su ne su yi ta yi takwas, wataƙila kamar yadda aka yarjejeniya a dawo da arewacin ƙasar nan mulki.
To alhamdulillah, ni ba ɗan jam'iyyar APC ba ne.
Wannan tsakanin jam'iyya da jam'iyya.
Wataƙila wannan constitution ne nasu na jam'iyya. Wannan can taɓare musu. Ni dai ina maka maganin Najeriya matsayin ta ƙasa.
Haka ne.
Ba wanda zai zo ya ce mini wai saboda ni ɗan arewa zan fito takara ba don Muhammadu Buhari ya yi shekaru 8. Kuma ma ai Muhammadu Buhari shi ba daga North West ba ne, ni kuma daga North East ne. Kuma idan ka duba tarihin Najeriya da ɓangaren mu North East da North da South East, mu ne ba mu taɓa producing shugaban ƙasa ba a tarihin Najeriya.
To matsalar tsaro ta addabi ƙasar nan, musamman arewacin ƙasar nan. Menene kake ganin menene mafita ganinka?
Malam Aliyu, wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da yake ci mun tuwo a ƙwarya. Wadda zan iya da yake it may not be appropriate for me in zo in ta bayanin plans ɗina akan maybe abin da zan yi idan Allah ya tabbatar da ni a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya nan da watanni 6 masu zuwa. To amma bayanin da muke yi shine lokaci ya yi da ya kamata duk ɗan Najeriya, musamman ma 'yan arewa da yake a nan ne matsalar take,
Ta tsaro.
mu san cewa duk wani ta'addanci da ya zarce awowi 12 ko gwamnati bata magance wannan matsalar ba, to a tuhumi wannan gwamnatin.
Ana ganin wannan tsohuwar magana ce, abubuwa sun canza ne.
A tuhumi wannan gwamnatin.
Haka suka ce.
Saboda ba yanzu ba ga in baka misali, kai mai unguwa ne ai. Ka san yadda aka yi ka kare unguwarka.
Haka ne.
Ka san yadda ka yi wadda duk jihar Kano kowa yana alfahari da unguwarka.
Haka ne.
To waɗannan steps da ka bi wajen tabbatar da tsaro, solid tsaro a unguwarka, to wallahi azim gwamnati tana da damar da za ta tabbatar da wannan. Amma abin da yake hana su shine su kansu ma waɗanda suka yi riko da hannayensu suka ɗora su, su ne suke yin abin. To kai yanzu kana matsayin ubangidana, ka zo kana abubuwa marasa kyau, ai ban isa in maka magana ba.
To wannan kuma abun ai yana haifar musu da matsala.
So shi shi yasa nake gaya muku cewa wannan 2027 ya zama karo na farko a zaɓi shugaba wanda 'yan Najeriya ne suka zaɓe shi.
Me yasa ba su
Na ɗaya kenan. Na biyu, na farko ma tukunna kafin zance 'yan Najeriya, Malam Aliyu. Addu'an da nake yi, Allah Subhanahu wa ta'ala ya rubuta sunan shugaban ƙasar Najeriya a 2027 daga al'arshi. Idan Allah ya rubuta mana sunan jagora shugaba a al'arshi, ba Bayahude ba, ba bature ba, ko ba menene, ba abin da ya isa yi.
Gaskiya.
Saboda me? Saboda akwai hannun Allah a ciki.
Ciki.
Wannan shine kadai abin da zai ƙwace, zai karɓe mu daga hannun waɗannan mutanen. Dan su ba su ki ba a kashe mu gaba ɗaya akan arziki da Allah ya bamu. Saboda haka wannan harkan tsaron, idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tabbatar da ni a matsayin shugaban ƙasa, wadda wasu za su yi ta dariya su ce wannan mahaukacin. Abin da ya kamata a yi, na farko dai ba a zaɓe ni ba don in je in kwanta a villa. Ana bani fake informations kawai in zamna a villa. A chief of staff ya zo ya ban labari, a'a gwamna kaza, minista kaza ya zo ya ban labari. Su yi feeding ɗina da fake informations. Ba don haka aka zaɓe ni ba. Shi yasa zan iya tunawa lokacin da muke primary school a Biu, General Ibrahim Badamasi Babangida a matsayin shi na shugaban ƙasa ya zo har karamar hukumar Biu. Tafiye-tafiye suke yi.
Suna ganin me ke faruwa.
Kuma akwai follow up. Idan suka ba da aiki, ba zama za su yi kawai ba su yi shiru. They will follow up to make sure that an aikata wannan al'amarin.
An yi.
Amma an zaɓe ke shugaban ƙasa, ka zo ka zauna a villa. Kai, akwai wasu daga cikin shugabannin namu tsawon shekaru 8, wallahi za ka ga akwai wasu jihohi da ba su taɓa zuwa ba. Ba ma ƙananan hukumomi ba, jihohi ba su taɓa zuwa ba. Har su gama mulkin su su tafi. So they are relying on fake information. So idan aka zaɓe mu a matsayinmu na sinless and fearless politicians, tarewa ya kamata kai gaba ɗaya da kai da service chiefs ɗinka gaba ɗayanku. For example, North East inda aka fara Boko Haram, da kai da service chiefs, right? Da governors, gaba ɗaya gwamnoni na North East, right? Da sarakuna, da malamai, including student bodies, gaba ɗaya mu taru misali a jihar Borno.
Sai an ga an kawo mu ƙarshen matsala.
Ku zo a Maiduguri na wata ɗaya. Duk ƙananan hukumomi da suke jihar Borno 27. In ma ba ku ziyarci ƙananan hukumomi duka ba, inda suke fuskantar wannan matsalolin a je har da kai, dukkanku da service chiefs ɗin. Ku yi wata ɗaya. Then you begin to dig mene ne cause na wannan abin. Idan kuka gama, then sai ku fito kuma ku fara ƙoƙarin gano menene solution, lasting solution.
Mai ɗorewa.
Mai ɗorewa. Idan kuka gama da jihar Borno, sai ku ɗunguma ku tafi Kaduna. Akwai harkar kidnapping da waye da waye da waye a Northwest. Nan ma ka tara su gaba ɗaya ku zauna. Sai ka yi six, wata 6 Kana wannan aikin.
Kana wannan aiki.
Muna da zones.
Daga Kaduna ka tafi Zamfara, Kebbi da sauransu.
Ka je duk abin da ya kamata ka yi ka yi. Duk wani kuma wanda ya kawo zagon ƙasa, yakan ba Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ba ya jihadi ba. To wurin jihadi me ake yi ne kam? Me ake yi?
A kauda yaƙi ne ake.
To.
Da yaƙi a cikin jihadi.
Akwai yaƙi a ciki ko?
Eh.
To duk wani wanda zai kawo zagon ƙasa ko wani abu, a yi maganin shi kawai.
A yaƙe shi. To in aka yi
Ba wani maganan ɓoye-ɓoye kawai. Shi yasa ake cewa shi matashi kawai a nan ne, musamman ma a Afirka da kuma ƙasarmu ta Najeriya, ake raina potential na matashi. Amma idan ka dubi history ƙasar, matasa nawa ne suka jagoranci ƙasar? Kuma wani irin tasiri ne ba su yi ba? Hatta annabawa, idan Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ba mutum annabci. Ai ka duba aikin daga 40 ne.
Haka ne, daga wannan age.
Duk wani wanda ya kai 50, 60, ai ka fara abin nan. So mu ba wai yaƙi muke da su ba. To amma kamar yadda na yi bayani a baya, nan da shekaru kaɗan wallahi za mu neme su mu rasa. Ƙasa kuma na ci gaba da taɓarɓarewa.
Ba yi foundation.
To in kun tafi, ya kuke so mu yi?
To ya za ka yi da corruption? Dukkan zarge-zargen da ake ko kuma abin da muke gani, corruption yana ɗaya daga cikin ummul aba'isin komai. Duk yanda gwamnati take so ta yi magance harkar tsaron nan, za ga akwai corruption nan da can ɓangaren informers. In dai mutum zai samu kuɗi, to zai iya sayar da ko babu shi ce. Ya kake ganin Allah ya sa ka samu dama?
Kamar yadda ka ce za ka yi wannan.
Allah Subhanahu wa ta'ala Allah Subhanahu wa ta'ala, matsalar ƙasar nan daga corruption ɗin, daga insecurity ɗin, daga rashin adalci ɗin, daga wace komai, matsalar wannan ƙasar ba wanda ya isa ya solve ɗin shi 100% sai Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ya za ka yi maganin corruption?
Kuma Allah ba zai sauko daga sama ba ya zo ya gyara mana. Dole sai ya amfani da wasu bayin Allah. Shi yasa nake kira ga 'yan Najeriya karo na farko su zaɓi shugaba dan ya cancanta. Idan suka ci gaba da zaɓen shugaba dan ya ba su kuɗi, to ba yadda za a yi ƙasar nan ta gyaru. Yanzu bari in baka misali, ina da abokai da yawa da suka ci elections na shugaban ƙasa a ƙasashe. Wasu daga cikinsu ba 'ya'yan kowa ba ne irina a nan. But ƙoƙari suka yi suka wayar wa matasa da mata na ƙasashensu da cewa wannan ƙasar tasu ce, idan na ɗauki kuɗina na baka ka zaɓe ni, to fa sayan ka ne.
Haka ne.
Wasu fa loan suke zuwa su karɓa.
Kasuwanci kenan.
Wasu loan suke zuwa su karɓa. Shi yasa ake fita ƙasashen waje a je a nemi kuɗi. To ko ba wanda zai baka kuɗin shi sai ka yi signing.
Kuma ka ƙara interest
To daga nan ne matsalar ƙasar take faruwa. Ni na je na karɓi loan, na zaɓe ka a matsayin shugaban ƙasa. Idan Allah ya bani nasara, wallahi azum ba ta kai nake ba.
Ta wannan loan ɗin za ka biya.
Ya za a yi in biya loan ɗin da na karɓa?
Sannan ka ƙara riba.
Ko kuma ya za a yi in yi favoring Western world ko wasu mutane daga ƙasashen waje da suka taimake ni? So duk abin da suka tsara mini shi zan bi. So duk wani magana da za mu yi akan wannan ƙasa, Malam Aliyu, komai is centered on magana Allah Subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda yake cewa qul Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. A yi haƙuri a nema a gurin shi. Shi kaɗai zai bayar.
Kuma ya ce ka tashi in taimake.
Ya ce ka tashi in taimake ka. Shi yasa muka taso, ranka ya daɗe. Muke amfani da platform irin taku. La'alla Allah zai taɓa zuciyoyin 'yan Najeriya su fuskanci abin da muke nufi. Mu zo mu ƙwato wannan ƙasa daga hali da take ciki. Amma akwai matsaloli da yawa. So maganar corruption, maganar security, maganar me, akwai tsare-tsare da dama wadda bi iznillahi muna da su, wadda bai zama dole mu bayyana strategies ɗinmu ba, sai Allah ya tabbatar mana da nasara. Saboda kamar yadda na faɗa maka, I've had the privilege and opportunity of working closely with potential president, former president, 'yan siyasa da suke da faɗa a ji. Akwai kurakurai da yawa da muka fuskanta, musamman ma wurin neman yaƙin neman zaɓe. Akwai abubuwa da yawa wanda bai zama dole sai sun furta ba. Za su bari sai Allah ya tabbatar musu da nasara kawai su aikata, su aiwatar.
Haka ne.
Amma idan ka zo kana kaɓa, dan na san akwai wani ɗan takara wadda ni na san I was part of waɗanda suka ba shi shawara cewa za a privatize wani wuri. Yake cewa bai kamata a faɗa ba a yanzu, saboda za a yi amfani da shi against you. Ka bari in ka ci ka aiwatar kawai.
Sai ka faɗa. Amma wani zai so ya ji menene tsare-tsaren ka kafin ya zaɓe ka.
Za ka faɗa, amma dole ne akwai wasu priority da za ka ajiye wadda wannan kawai daga kai sai Allah Subhanahu wa ta'ala.
Da za ka ajiye.
That is why in dai still ka bar gidanka a fadan Allah kenan. Ka gane ko?
To yanzu wane irin tsare-tsare kake ganin za su iya inganta ilimi a ƙasar nan gabaki ɗaya? Musamman mu Arewa ba mu da abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya irin rashin ilimi.
Abin da ya sa ka ga na yi shiru, saboda wannan kamar da ni kake magana kai tsaye, duk sanda aka taɓa aka kawo zancen ilimi, zuciyata tafarfasa take yi. Ka fahimta? Saboda yanayin inda na fito, ina so in yi karatu, amma bani da kuɗi.
Iyayenka ba daman su.
Ba daman biya min kuɗin makaranta. Dole na bar su. Na zo inda ban san kowa ba. Na zauna da almajirai muna bara muna karatu muna ne ta neman kuɗi har na zo na samu kuɗi na tafi makaranta. Malam Aliyu, yanzu idan ka dubi matasanmu, right? Wannan rashin ilimin shi ke jefa su cikin abubuwa marasa kyau. Saboda ba su da ilimi. Yau yau daga cikin matasanmu maza, right? 'Yan kudu kaga suna yahoo yahoo, 'yan arewa su je su shiga Boko Haram, su je su shiga banditry, su je duk wannan abubuwan rashin ilimi ne. Da a ce sun samu foundation mai kyau na ilimi, duk wannan abubuwan ba zai faru ba.
So critical state of emergency ya kamata, priority ya kamata a ba education a ƙasar nan. Aggressive approach. Saboda akwai mutane fa a Najeriya fa har yanzu waɗanda suke da kishin ƙasa, kuma dattawan ne.
Na arewa ko kuna?
Na Najeriya gaba ɗaya, da arewa da Najeriya duk akwai su.
Ni ina Ni ina zargin na arewa.
Amma suna nan a ɓoye.
Abin da ya sa akwai wasu mutane a arewacin ƙasar nan da aka yi musu gata tun lokacin su Sardauna. Kamar yadda kake faɗan nan, kai ilimi a wahale da yadda kai ka san yadda ka bi, dukan mu haka muka bi a matasa. So amma su lokacin sun samu gata da suka sami ilimi kyauta, yawancinsu karatu za su yi su gama, aiki na jiransu har da mota, suna karatun ma da albashi. Kuma su aka gina su, ya kamata su ne za su zo su riƙe arewacin ƙasar nan kamar ban maganar gwamnati. Kuma muna da su masu kuɗi wanda yanzu sun shiga siyasa, wasu sun zama 'yan kasuwa, wasu ga sunan da dama. Amma ba abun da suka dawo suka yi wa arewacin ƙasar nan. Yawanci makarantun ma da suka yi, in ka je yanzu na cikin gari, za ka gan su ko bulon ba a canza ba shekara 40, yana nan yanda yake a yanda suka yi karatun. Ba su gina makarantar da suka yi ba. To ina zargin wa'yannan mutanen, shin suna ina ne? Su ba su jin halin da arewacin ƙasar nan yake ciki? Baka taɓa wannan tunanin ba?
Ai ƙoƙarin da nake yi shine I don't want to be seen as a candidate that is attacking personal abubuwa na mutane. Amma ai yadda nake ta emphasizing da cewa it is my constitutional right a matsayina na ɗan ƙasa a bani ilimi kyauta. To ai da waɗannan ɗin nake yi. Amma ba sai na ambaci in ce mutane kaza sun yi kaza, mutane kaza sun yi kaza. Komai da kake tambaya ta, duk mun yi critical analysis and thinking a kai yadda za a magance matsala. Tunda matsalolin sun riga sun yi yawa, ta ko'ina matsaloli ne. Yanzu misali Kano, Kaduna, Abuja, Lagos, Port Harcourt, yamma da yamma irin ƙarfe 8 kana fitowa street ɗin za ka ga 'yan mata, kuma dukkansu yawancinsu ɗalibai ne. Za su fito daga jami'o'insu da kwalejojinsu su fito bakin titi suna abin da bai kamata ba. Kuma duk sanda na samu opportunity na interacting da su, za su nuna maka ID card, kama yi confirming yes, they are student.
Ɗalibai ne.
Iyayensu ba su da ƙarfi, ba za su iya biya musu school fees ba, ba su san wani irin sana'a za su yi ba. So wannan kawai to them is the last option da za su yi. Akwai wata baiwar Allah da take gaya min, kuka ta riƙa yi. Take cewa ta ya za a yi wannan, wace irin ƙasa, wace irin azzalumar ƙasa ce. Wadda mahaifinta ne kafin ya rasu ya damƙa ta a hannun amininsa cewa ya kula da ita, yarinya ce ƙarama. Ta samu admission, first class student. Kuma wannan bawan Allah, right, mai faɗa a ji ne
a ƙasar.
A ƙasa. Bayan mahaifinta ya rasu, ya zo ya fara engaging into wasu abubuwa da bai kamata ba
da ita.
Ya ɓata mata rayuwa.
Ai aminin shi.
Yes. Sai take cewa ta ya za a yi gwamnati kullum kuɗin makaranta ƙarawa suke yi. Na ɗaya kenan, na biyu ba za su biya mana ba. Suna ɗaukar 'ya'yansu suna kai su universities, the best universities a ƙasashen duniya. Mu kuma da yake 'ya'yan talakawa ne, su zo su kira mu su yi abubuwa mara kyau da mu, su ba mu kuɗi kuma mu mayar musu kuɗin. Na ce, "A, ban gane ku mayar musu kuɗin ba, kamar yaya? Wai school fees suke biya."
Da kuɗin.
Da kuɗin. To ai kuɗin ya koma wurin su kenan.
Ya koma gurin su, gaskiya.
So akwai abubuwa da dama da suke faruwa wadda dole ne talakan Najeriya, musamman ma mu mata, in fa da gaske muke muna son wannan ƙasar. Dole ne na ɗaya a cire tsoro. Na biyu a san mulki Allah shi ke bayarwa. Duk wannan abubuwan da ake yi cewa dole sai ka je ka shiga wuri kaza, ka alakanta kanka da abu kaza, kafin duk a shafe, a fuskanci Allah Subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka fito, mun san bamu da wayo, bamu da ƙarfi, bamu da dabara, bamu da hikima, bamu da kuɗi irin tasu, right? Bamu da sojoji, bamu da INEC, bamu da judiciary, amma muna da Allah Subhanahu wa ta'ala. So, as far as we are concerned, kamar tarihin Annabi Musa, Allah kuma insha Allah sai ya maimaita mana a Najeriya.
A 2027.
Ba nan da daɗewa ba.
Ba nan da daɗewa ba.
To, tsadar rayuwa na ci gaba da ƙaruwa, wane mataki ya kamata gwamnati ta ɗauka cikin gaggawa a ganinka?
Akwai matakai kala-kala wadda in dai gwamnati ta yi niyyar taimaka ma ƙasa da talakawa, akwai policies da dama wadda za a yi implementing. Yallaɓai. Ko da yake ba lokaci ba ne.
Sai yaushe ne lokacin nan?
Ba lokaci ba ne. Saboda tafiyar na da nisa. Amma akwai abubuwa da dama da suke faruwa wadda dole sai an taɓa su. Yanzu idan ka kira mai girma shugaban ƙasa, maybe Bola Ahmed Tinubu, daga kai sai shi a wani kwana, ka tambaye shi, is he happy da abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan? Wallahi zai iya cewa wallahi he is not happy.
He's not happy.
Amma abin ya fi ƙarfin shi.
To, ta ina?
To yanzu ne kika ɗau hanyar mallake ni.
Da ban mallake ka ba sai da na fara girki da Dahir Curry.
Ah, wannan shine wai dama Dahir Curry da ke magana?
Wannan shine sirrin girki na. Ga daɗi, ga ɗanɗano, ga ƙanshi mai sa maƙota rikici.
Masha Allah. Tabbas kuwa.
Dahir Curry shi ke sa abinci ɗanɗano, ya canja kala, ƙanshin shi ma har a maƙota.
Tabbas wannan za mu siye shi katan katan.
Mai gida, raba har da maƙota.
Wannan Dahir Curry sinadari ne mai haɗa zukatan masoya.
Haka lokacin da Muhammadu Buhari ya president, ya zama shugaban ƙasar Najeriya, the same thing.
Har kuka yayi aka ce wani lokacin. Da ya ga ya kasa yi.
To ba za su iya ba. Kawai su bar matasa, mu mun san ba na so in fito ne in faɗi asalin matsalar. Mu za mu iya, billahi azimu bi izinin rabbul Ka'aba.
Da ga Kana da confidence da za a Amma me kake ganin abun da su wa'annan dattijan da suke da experience, suke da exposure na gwagwarmayar siyasa da sauransu, kake ganin sun kasa, kai a matsayinka na matashi in kawo za ka iya?
Za mu iya. Ina da confidence wallahi. Kaga tsoronsu, wasu, ba duka ba, shine duk sanda suka bar matasa suka haɗa kai a wuri guda, that is the beginning of the end. And then I'm aware, sir. A shekaru da suka wuce, misali shekaru 8 ko 10, akan yi manyan sukan fito da matashi da gangan su yi sponsor ɗin shi. Ka gane? Ko kuma su bashi mukami, babban mukami. Su zo suna ta misguiding and misleading
na mutane.
Na shi wanda yake kan abin. Saboda me? Saboda ya je tafka laifi. Su za su, mai ake cewa, gadar zare.
Gadar zare za a yi mai.
So Yes, thank you very much.
Ko ya shiga case na corruption, wani abu haka makamancin haka.
Sai su yi ta amfani da shi wajen discrediting matasa. Duk mun gane fa, duk mun gane. Shi yasa wallahi wallahi matasa, lokaci yayi da ya kamata ku fito ku fuskanci gaskiya in dai da gaske ƙasar ake so. Don yadda ka san fim, haka ake tsara wasu abubuwan.
Tafi da mulki.
A yi perfect ɗin shi kuma very well. A yi confusing ɗin tunanin mutane. Sai ka rantse da gaske ne.
Duk setup ne.
Duk setup ne. Akwai waɗanda yanzu wadda ni ina ganin su behind the scene ba su jin daɗin abin da yake faruwa.
Kuma suna cikin gwamnati ko me?
Ba su ciki. Amma kuma sun yi a baya. So duk wasu abubuwa da ya kamata mu yi suna gaya mana. Duk kuma wasu abubuwa da suka faru da suka san sun yi kuskure suna gaya mana. Amma ka ga yanzu da yake na fito, na ce na fito takarar president, na cire tsoro, na cire duk wani abin da ka sani, saboda ni na san da mutuwata da rayuwata.
Da samun mulki na, da arzikina, da rashin arzikina, da komai na. La hawla wala quwwata illa billah. Bai hannun kowa, yana hannun Allah Subhanahu wa ta'ala. In ya ga dama yanzun nan sai ya ɗau rayuwata.
Haka ne.
In kuma ya ga dama, duk tsafinka, duk hatsabibancinka, duk muguntanka, duk ƙetanka, wallahi azimu billahi sai ya kare ni.
Haka ne.
Ba abin da ka isa ka yi sai abin da Allah ya kaddara a kaina. So ina gadara da Ubangiji na.
To menene ƙalubalen da kake ganin dimokuraɗiyya a Najeriya take fuskanta a yau?
Shine rashin gaskiya da kuma ɗaukan komai a je a damƙa ma wasu mutane a can, mutane su kwashe kayansu gaba ɗaya daga fadar Ubangiji, su je su zuba shi a wajen wasu mutane wadda suna numfashi, suna zuwa toilet kamar ka.
Ana ganin kamar su ne masu yi.
Su ne masu yi. In fact, akwai ma wanda ya kira ni yake gaya min maganganu. Ba inda za ka.
Directly.
Directly, ba inda za ka. Na ce eh, ba inda za ni. Amma Allah ya san inda za ni. So mu yawanci abin da muke yi shine daga Allah muke nema, a wurin Allah muke nema, ba wanda ya isa ya bamu sai Allah Subhanahu wa ta'ala. Of course, Allah yakan yi amfani da bayin Allah domin tabbatar da wasu abubuwa. Akwai sabab. Akwai waɗanda kuma na san sun ga jiya, sun ga shekaran jiya, ana damawa da su a yanzu. Kuma insha Allahu Allah zai bar mana su har gobe. Suna guiding ɗinmu, suna gaya mana abubuwa da ya faru, tarihin ƙasa, tarihin Arewa, abubuwa da ya kamata mu yi. Karo na farko, mu tsama kanmu daga cikin wasu mutane waɗanda ba su yarda Allah ne ke bayarwa ba, waɗanda dole sai ka je ka shiga nan ka shiga can, tukunna za ka samu shugabanci. Mu tsama kanmu daga gare su, mu sallamar ma Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah in ya ga dama zai bamu, kuma in ya bamu zai kare mu, kuma zai bamu nasara. Idan kuma ya hana mu, shi ya fi mana alkhairi. So mu ba wai mun fito ne do or die affairs ba. Mun fito ne domin kare mutuncin ƙasa. Saboda haka ya kamata mu fito cikin fushi a 2027 mu zaɓi jam'iyyar ADP domin tabbatar da Najeriya a matsayinta da ƙasa guda ɗaya. Ni tun da nake ban taɓa ganin sanda Najeriya ta zama so divided ba kamar wannan lokacin. Saboda haka muna gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bamu wannan ƙwarin gwiwa da kuma ƙoƙari da muka yi, Allah ya duba ya tabbatar da ni a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar ADP. Wato ina ta maimaita saboda na san me na going through, na san me na ji.
To menene saƙonka na ƙarshe, Ambassador?
Saƙona na ƙarshe shine 'yan Najeriya su tuna manufofi da ƙudurori na bayin Allah irin su marigayi Sir Abubakar Tafawa Balewa, Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, Nnamdi Azikiwe, Obafemi Awolowo da sauran bayin Allah da suka sadaukar da rayukansu da iliminsu da lokacinsu da dukiyoyinsu wurin tabbatar da Najeriya a matsayinta ta ƙasa guda ɗaya. Na ɗaya kenan. Na biyu, mu san cewa Najeriya na cikin wani hali kuma ba mu da wata ƙasa da tafi wannan ƙasa tamu mai albarka. Duk inda ka je, dolenka ka dawo. 'Yan Arewa, mu sani cewa akwai wata ƙullilliya, akwai wani abu da aka ƙulla mana da ake amfani da wasu jagororinmu waɗanda ba su gane ba, da wasu daga cikin malamanmu, da wasu daga cikin sarakunanmu, da wasu daga cikin matasanmu, da wasu irin kowane abin nan session, kowane abin nan dole Ɓangare.
Ɓangare.
Dole sanda aka samu wasu aka yi confusing ɗinsu, aka canza musu tunaninsu, aka yi brainwashing ɗinsu, ake cutar da Arewa Da su.
Aka yi brainwashing ɗinsu. Da su.
Saboda haka, don Allah 'yan Kannywood, mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah, mu yi abin da ya kamata. Kar mu tsaya wai misali don mutum yana kan shugabanci, ya kira ka ya baka wani abu ka je kana wani talla wadda kai kanka ka san baka kyauta ba. Kai kanka ka san baka kyauta ba. Kuma mu a tsarin tafiyar mu, Duk wani wanda ya yarda ya zo ya tafi da mu. Zama za mu yi mu yi rubutu irin na mutanen da. Malam Aliyu, da Allah ka zo ka shiga tafiyar mu. Kai ma matashi ne. Kai ma kana da naka interest ɗin, kana da potential da za ka yi wajen tabbatar da gyaran Najeriya.
Buƙatunka.
Don Allah, menene interest ɗinka a gwamnatinmu? Tun da yanzu lokacin takara ya riga ya wuce. Amma duk mun gayyaci matasa da yawa sun shiga sun fito takarkaru. Menene kake ganin za ka yi, wani role za ka yi playing a gwamnati? Ka faɗa, sai mu rubuta. So automatically za ka shiga cikin tafiyar, ba wai ka zo taimakon Aliyu bin Abbas ko party na ba.
Taimakon kanka za ka yi.
Taimakon kanka za ka yi. Sai mu rubuta, billahi idan Allah ya ba mu nasara dole mu yi. Idan ba mu yi ba, Allah ba zai ba mu nasara ba.
Gaskiya ne.
Haka za mu gama shekaru 8 muna ta bulayi. Mu zo mu mutu, Allah ya tambaye mu, kuma ana ta fushi da mu.
Gaskiya
So wannan shine tsarin tafiyar mu. Kowa ya zo ya shigo, ka gaya mana irin abin da kake so ka yi playing. In ma ka gaya mana amma muka ga akwai wani wuri da ka fi dacewa da baka san da shi ba, sai mu tambayi shawara, amma baka gani ya kamata ka yi mana amfani a ɓangare kaza? In ka yarda, shi kenan. Kuma insha Allahu idan aka fara campaign, da izinin Rabbul Ka'aba, yadda ake campaign da kowane ɗan siyasa, mu ma haka za mu yi.
Haka za
Ba local government da ba za mu shiga ba.
A Najeriya.
Duk muna da 775 local government. Already yanzu ni na riga na yi touring almost 600 and 625 local government wadda na riga na ji already.
Local government.
So akwai structure din down to grassroots level. Amma yanzu lokaci ne na identifying mutane irin ku da kuke da faɗa a ji a wajen al'umma. Amma Allah ne zai taɓa zuciyoyinku. Tunda wannan tafiya ce ta neman ta ceto ƙasa daga halin da suke ciki. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da zaman lafiya a Najeriya. Allah ya kawo mana ƙarshen kashe-kashe da sace-sace da ake yi. Allah Ubangiji ya shirya da mu. Allah kuma ya zama mana shugabanni na gari. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Amin. So kamar yadda ka buƙata, Ambassador Aliyu, kai maƙocina ne kuma abokina ne, aminina ne. Kuma yanzu ka zama ɗan takarata, zan iya cewa ni yanzu dama ban da ɗan takara gaskiya. So yanzu Allah ya haɗa mu kuma ka zama ɗan takarata, kuma a cikin mutanenmu mawaƙa da 'yan fim ɗin, kamar yadda ka buƙata, zan gayyaci mutane da zan haɗa ka da su, wanda in sun ji hirar nan, in sun gamsu da irin bayanan da ka yi da tsare-tsarenka da manufofinka, zan gayyace ka kai musu bayani. In sun yarda za su yi wannan tafiyar. Tun da kamar yadda ka faɗa, tafiya ce ta a yi wa kai. Za a yi tsari ga abin da muke buƙata in ka ci. So insha Allah na san akwai waɗanda suka yi reserving kansu, suna nan zaune suna jira. So insha Allah za mu zauna da su duka a tattauna. Su ma mu gabatar musu da kai, in sun ji za su yi, sai mu creating wani movement na entertainers ɓangaren mawaƙa da 'yan fim insha Allah. So masu kallon mu, ƙarshen hirar kenan, amma na san za ka ƙara dawowa tun da ba a ma fara kamfen ba. Mu ƙara ci gaba da tattaunawa da manufofi da za ka kawo, tun da yanzu ka ce lokaci bai ba na faɗar su. So Allah ya tabbatar da alheri. Muna godiya da lokaci da kuka ba mu, sai kuma gani na gaba a cikin wannan zaure. Na gode.